Yadda ake kunna on-chain a OKX da kuma Trust Wallet. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A wannan bidiyo zan nuna muku yadda ku bi domin ku kunna on-chain ɗinku a OKX da kuma Trust Wallet. Kamar dai yadda kuka sani, on-chain mining ne da ake yin sa a Telegram, wanda alhamdulillah a yanzu haka an kammala shi domin sun ba da dama an yi connecting na wallet, wanda daga bisani suka sa lokacin da za a fara claiming na airdrop ɗinsa. Wanda kamar yadda suka sanar, a yau insha Allahu ƙarfe 12 na dare za su fara tura kowa wato airdrop ɗinsa kamar yadda dai suka sanar. Da haka yana da kyau a ce kowa ya kunna on-chain ɗinsa a cikin Trust Wallet ɗinsa ko kuma a cikin OKX ɗinsa, saboda zarar ya kunna, to in sun turo maka kai tsaye zai gani. Wanda ko da kunnawar ba zai hana su turo maka ba, za su iya turo ma, amma dole sai ka kunna sannan za ka ga abin da ka samu, wato abin da suka turo maka cikin wato OKX ɗinka ko kuma Trust Wallet ɗinka. Saboda haka yanzu za mu shiga domin mu nuna muku yadda za ku yi. Na san wasu daga ciki sun yi amfani da OKX, wasu kuma sun yi amfani da Trust Wallet. To dukkaninsu za mu bi one by one domin mu nuna muku yadda za ku fito da on-chain ɗinku a cikin kowacce. Idan da Trust Wallet ka yi, za mu nuna ma, idan da OKX ka yi, nan ma za mu nuna. Saboda haka yanzu mu fara. Wanda suke amfani da OKX, ga yadda za ku yi. Amma da farko dole kuna buƙatar contract address na shi wannan wato on-chain ɗin. Da haka contract address yana ƙasan bidiyon nan, wato description kenan, yana ƙasan sa, za ku gan shi sai ku yi copy ɗinsa. To da farko bayan kun buɗe OKX ɗinku, masu OKX kenan, sai ku zo nan daga sama inda aka rubuta wallet. Ok, ba nan exchanger ba, inda aka rubuta wallet ɗin nan, nan za ku taɓa. Saboda haka bari mu buɗe domin nan inda aka rubuta wallet gashi daga sama, nan za ku taɓa. Da zarar kun taɓa wallet za ku ga ta kawo muku nan gurin. To abin da za ku yi, sai ku yi can ƙasa, ku yi ƙasa sosai. Idan kuka yi ƙasa ɓangaren nan kuka janyo, za ku ga inda aka rubuta manage crypto, wato nan kenan, sai ku shiga wurin kamar haka. Bacin kun shiga inda aka rubuta manage crypto, sai ku ɗan jira ta buɗe. To bayan ya buɗe, sai ku zo nan inda aka rubuta custom crypto gashi, sai ku danna wurin kamar haka. Da zarar kun danna, to za ta kawo muku wannan wuri kamar haka. Sai ku shiga wajen nan da aka rubuta network, nan wajen Bitcoin ɗin nan, sai ku shiga, sai ku yi searching a nan wurin, ku rubuta base, BASE gashi, sai ku danna kamar haka. Bayan kun danna, to a nan sai ku yi posting na wannan contract address ɗin wanda mun ajiye muku shi a description da kuma comment. Sai ku yi copy ɗinsa, sai ku zo ku yi pasting na contract address a nan wurin. Da zarar kun yi, sai ku zo nan wurin inda aka rubuta symbol, sai ku danna wurin kamar haka. Kuna dannawa za ku ga ta kawo muku on chain, ga nan sunan abin, sannan kuma ga decimal ɗinsa 18 kenan. To don haka sai ku danna confirm kamar haka. Da kun danna confirm, to shi kenan on chain ɗinku ya hau, wanda idan kuka yo ƙasa gashi nan. Kuma idan ma muka koma da baya, muka yi back haka muka dawo, to on chain ɗinmu gashi nan. Da haka ga a farashin da yake. So idan an da a ce yanzu sun turo mana, to kai tsaye muka danna kansa haka, to za mu ga abin da suka turo mana a nan. Amma yanzu kun ga a zero zero yake. To ga yanda idan sun turo a nan za ka ga balance ɗinka da komai. Idan za ka tura shi, idan za ka yi swapping ɗinsa, idan za ka yi send ɗinsa, duk dai a nan za ka yi. Saboda haka shi ma za mu yi a nan gaba insha Allah. Da haka wannan shine yanda ake kunna on chain a cikin wato OKX. Saboda haka ina fatan masu OKX sun fahimci yanda ake yi. Da haka yanzu za mu koma wato Trust Wallet. Waɗanda suka yi connecting da Trust Wallet su ma yanzu za mu yi nasu. Da haka da farko ku buɗe Trust Wallet ɗinku kamar haka. Bayan kun buɗe ta, idan ta kawo muku wajen da ku sanya security ku, sai ku sanya. Bayan kun sa security ku, daga nan idan ta buɗe muku, to sai ku zo nan ƙasa shi ma. Idan kuka zo sai ku yi ƙasa sosai, za ku ga inda aka rubuta manage crypto gashi nan, sai ku danna wurin kamar haka. Bacin kun danna za ta kawo muku wannan wuri, to sai ku duba nan da aka rubuta add network, okay, all network nan, sai ku, okay, sorry, ba nan ba, za ku yi back ne. Idan ta kawo muku nan wurin, to sai ku duba daga saman nan ga inda aka rubuta manage crypto. To ga wannan alamar plus ɗin nan, za ku danna kamar haka. Bacin kun danna, to za ta kawo muku wannan wuri da kuke gani. To abin da za ku yi, sai ku danna nan inda aka rubuta wato network, sai ku danna, sai ku yi searching, ku rubuta base kamar haka. Sai ku rubuta base, to za ku ga wannan ya fito ATH, ga nan base, wanda shi ATH base ɗin yana ƙarƙashin ATH ne. To sai ku danna kamar haka. To gashi wajen sai kuma base nan kuma sai ku yi posting na contract address wanda na ajiye muku link ɗinsa a ƙasan bidiyon nan. Ok, na ajiye muku shi a ƙasan bidiyon nan, za ku yi copy ɗinsa ne. To da zarar kun yi posting za ku ga sunan ya fito gashi nan on chain, wannan symbol on chain, decimal kuma 18. To daga nan kawai sai ku danna import kamar dai haka. Bayan kun danna import, to daga nan shikenan, successful. To yanzu on chain ɗinku ya hau, ya fito akan wallet ɗinku kamar yadda kuke gani. Saboda haka da zarar an turo muku za ku ga balance ɗin ya nuna a nan. Idan za ku yi receipt ɗinsa, Ok, idan za ku yi sending, receive, swap ɗinsa duk gashi nan. To wannan shine yanda ake ɗora wato fito da on-chain a cikin Trust Wallet da kuma wato exchanger ta OKX. Da haka in dai kai wannan, to da zarar an fara turowa insha Allahu to za ka ga balance ɗinka ya hau. Wanda wai hakan ba yana nufin idan baka yi ba za a turo ma ba. Za a turo maka, sai dai ba za ka gan shi ba sai ka fito da shi. To haka dai yake. Saboda haka wannan su ne hanyar. Shi ma idan ka dawo nan ka duba shi a ƙasa za ka iya ganin sa a cikin nan saboda ka fito da shi. Ko idan ka yi searching ɗinsa a nan kai tsaye ma za ka gan shi. To dai wannan shine yanda ake fito da wannan ɗin nan wancan. Kun ga gashi a nan. Gashi nan. So idan ka danna gashi nan dai ka ma fito da shi. To wannan haka yake. To da fatan an fahimta. Da haka insha Allahu kamar yadda suka faɗa, 21 ga wata ƙarfe 12 za su fara tura wa mutane nasu. Da haka insha Allahu muna nan muna jira Allah Ubangiji ya ba da sa'a. Allah ya sa mu dace. Na gode.